Allah subhanahu wata'ala shi yake hukunta abin da ya ga dama ga annabawansa da al'ummominsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya Annabi Isa alaihi salam zai riƙa tura tabo yayi kama da tsuntsu. Daga baya Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan tabo ko ya bayar da wannan tabo halittar tsuntsu wanda aka sani. A cikin wannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya riƙa suranta wani abu mai rai. Ka ɗau tabo, ka yi wani abu mai rai na mutum ne ko na tsuntsu ne, mutum mutumi na mutum ko na tsuntsu ko na wata dabba, matuƙar dai abin yana da ruhi, yana da rai, haramun ne mutum ya yi shi. Isa alaihi salam ya yi abin da ya yi da umarnin Allah ne. Saboda haka Allah ya sanya wannan abin ya zama makhluqan bi iznihi, ya zama halitta da izinin Allah. Saboda haka bai ci gaba da zama a yanayinsa na taswira ba. Yayin da ya kwaba shi ya mai da shi kamar tsuntsu, Allah ya mai da shi ya zama tsuntsun na gaske, bai ci gaba da zama taswira tsuntsu ba. An fahimta? Saboda da izinin Allah ya yi. Amma a cikin wannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa haramun ne mutum ya riƙa kwaba wani abu yana yin mutum mutumi na mutum ko mutum mutumi na tsuntsu ko wata dabba ko wani abu wanda yake da ruhi ko ma menene shi. An hana wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi narko mai tsanani ga dukkan wanda zai riƙa yin wannan abu ko da wasa ko da sunan sana'a, haramun ne. Daga ciki akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allahu azza wa jalla wa man azlamu mimman yadhhabu yakhluqu ka khalqi falyakhluqu dharratan aw liyakhluqu habatan aw sha'ira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah azza wa jalla mai girma da buwaya ya ce wani azzalimi ne ya kai kamar wanda zai riƙa suranta wani abu kamar taswiri ta, kamar taswiri na, kamar halitta ta, zai riƙa suranta wani abu kamar halitta ta, falyakhluqu zarra, to in sun isa su halicci dan tururuwa, shine mafi kankantar abu, to in sun isa su halicce shi, in sun isa su halicci ƙwaya, wato su halicci ƙwayar gero ko ta masara ko ta dawa, au sha'ira ko ta alkama, su halicce ta, babu wanda isa yi wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Allah subhanahu wataala ya sanya wannan cikin mafi girman zalunci, mutum ya riƙa kwaikwayon taswirar Allah. Haka nan a cikin sahihaini, littafin Bukhari da Muslim, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ashaba hadhihi suwar yu'azzabuna yawm al-qiyamah wa yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum. Masu yin wannan taswira, waɗanda suke irin waɗannan taswirar, aka ce a yu'azzabuna yawm al-qiyamah, za a yi musu azaba ranar al-qiyama. Za a riƙa cewa da su ahyu ma khalaqtum, ku raya abin da kuka halitta. Haka nan irin wannan hadisi ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Haka nan Imam Bukhari ya fitar da hadisin Abu Juhaifa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'ana Allahu al-musawwirin, Allah ya hada hanci masu taswira. Fadar Annabi Isa alaihi salam anni akhluqu lakum min at-tin, dalili ne da yake nuna cewa dukkan wani abin da aka yi shi da umarnin Allah to halal ne. Duk wani abu da aka yi shi da umarnin Allah halal ne, ko da kuwa irinsa haram ne a wace shari'ar. Amma idan da umarnin Allah aka yi shi to wanda ya halatta. Saboda anan ya ce bi iznillah, da izinin Allah, saboda haka da umarnin Allah yayi. Anan al-iznu ma'anarsa biyu ce, iznun shar'i da iznun kauni. Izini na shari'a kuma izini na kaunu, wato wanda ya kasance. Na farko izini na shari'a shine Allah subhanahu wataala ya bashi izini yayi wannan taswira a shari'ance, saboda haka ba haramun yayi ba. Wannan shine izinin shari'i. Bi iznillah ya ɗauki wannan ma'anar. Sannan kuma bi iznillah wannan tsuntsun ya tashi ya zama tsuntsu, ya tashi sama.
Saboda shi ma wannan bai kasance ba sai da izinin Allah, amma wani irin izini? Izinin kauni. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya ba shi dama ya tashi bi iznillahi iznan kauniyan. Saboda haka bi iznillah a nan ta ƙunshi duka ma'anar guda biyu, iznun shar'i da iznun kauni. An hana a yi taswirar duk wani abin da yake ya yi kama da wasu abubuwa na masu rai, mutum ko dabba ko hasharat, wasu ƙwari ko tsuntsaye. Suranta ɗan adam ya fi tsananin wato zunubi akan suranta dabba, saboda halittar ɗan adam ta fi cika akan halittar dabba. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Saboda haka mu'jizar Allah a cikin halittar ɗan adam ta fi cika akan mu'jizar halittar dabba. Saboda haka duk sanda kuma ƙoƙarin kwaikwayon Ubangiji a cikin wani abu nasa babba, to haka ne girman laifin yakan zama ya fi girma. Saboda haka wanda zai zana ɗan adam, taswirar ɗan adam, ya fi laifi, ya fi zunubi akan wanda zai zana ta dabba, saboda mu'jizar da take cikin halittar ɗan adam ta fi girma, domin a nan taswirar ta fi cika sama da taswirar dabba. Amma malamai sun tafi akan halaccin zana dukkan wani abin da la ruha lahu, la ruha lahu, ba ya da ruhi. Akwai bambanci tsakanin ruhi da rayuwa da rai. Akwai alhayat, akwai ar-ruh. Duka wani abu da yake motsawa da kansa, to wannan yana da hayat, amma ba kowanne ne abu da yake motsa da kansa yake da ruh ba. An gane ko? Saboda haka itatuwa suna da hayat, da za a ce wanda icen ya mutu a cire shi, ce ai duba ka ga yana nan da ransa ko ya mutu. Muna faɗar haka ko ba mu faɗa, ce a itacen ai ya mutu, a wannan sun zama busassu sun mutu a cire su, saboda ba za su ƙara girma ba. To kaga akwai hayat, akwai kuma ruh. Shi ruhi shine wanda Allah subhanahu wataala yake sa wa ɗan adam da dabbobi da sauransu, waɗannan suna da ruh. Amma waɗannan sauran abin nan sai dai a ce suna da nafas, a ce suna da nafs, amma ba su da hayat, ba su da ruh. To an yarda a suranta duk wani abin da ba shi da ruhi, kamar me? Kamar bishiya ya halatta. Mutum zai iya suranta bishiya, zai iya suranta korama, zai iya suranta wani girgije, duk mutum zai iya yin wannan, zai iya suranta duwatsu, duk zai iya suranta wannan. Haka nan ya halatta mutum ya suranta abin da asali yana tare da wani abu mai ruhi, yana tare da wani abu mai ruhi, saboda yana da ruhi shi ma, amma in aka cire shi shi kadai ba zai zama yana da ruhi ba. Kamar me? Kamar hannunka, ƙafarka, tun zai iya, ya halatta mutum ya yi zanen hannu, ya yi zanen ƙafa, saboda wannan ba su da ruhi a karan kansu, amma dai sukan kasance tare da, sai dai kai, shi kai wannan haramun ne mutum ya suranta ko da iya kai ne, mutum ya ce bari ya suranta mutum amma iya ƙirji, ya ce ai ba yadda za a yi a samu ɗan adam iyakarsa kawai iya ƙirji, ko kuma kawai kai ne ba sauran gangan jiki, ya ce don haka ya halatta. A'a, saboda shi kai shi ne wato zahirin ɗan adam, saboda ta hanyar fuskarsa da sauransa ake gane shi. Shi yasa ya halatta a zana kai amma kada a fitar da fuska, wannan ya halatta a yi zane amma a zana kai amma ka a fitar da fuska, ido, baki, hanci da sauransu. Don wannan shi yake nuna kai. Kamar yadda ya halatta a ka zana wani abin da Allah bai halicce shi ba. Akwai abin da Allah bai halitta ba, kana iya ka zana shi. Misali ka zana ayaba da hannu da kafa da kai. Akwai wata ayaba mai hannu da kafa da kai. So kaga amma a katun ai duk ana za ga tumatiri yana gudu, yana guje-guje, za ga ayaba tana gudu, lemun zaki, tuffa. To wannan Allah bai halicci wani abu irin wannan ba. Ko wanda taba gani? Domin bai kasance ala surati khalqillah ba. Shi kuma hadisin da muka karanta cewa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, yakhluqu ka khalqi, ay ka khalqillah.
Wannan kuma baya cikin halittar Allah. Saboda haka dan mutum ya zana ayaba da hannu da kai da tana gudu, wannan babu komai. Amma da zai haƙura da yafi. Haka nan ya halatta mutum ya zana gangan jiki ba kai, ko ya zana gangan jiki da kai ba fuska, wannan duk ya halatta. Saboda kawai kama yayi kama kawai da inuwa ne, zai zama shabihun bizil. Inuwa ai ba a ganin ido da baki da hanci, duk ba a ganin sa a inuwa. Saboda haka wannan babu komai, mutum ya iya zanawa. A shi yasa Abdullahi dan Abbas, kamar da yake cikin musannaf na Ibn a ko lokaci ne. To Abdullahi dan Abbas, kamar da yake cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, yake cewa as-suratu ar-ra's, fa idza quti'a ar-ra's falaysa bisura. Sura ita ce kai, idan aka yanke kai to wannan ba sura bace. Saboda ka dan an zana gangar jiki amma ba kai, ko an yi butun butumi amma ba kai, kawai gangar jiki ne da hannu da kafa da ciki, wannan ba sura bace. Sannan in aka koda sura ce da take haramun, in aka rufe, aka kankare fuskar, ko aka goge ta, ko aka sa wani abu aka fente ta, to shikenan an kawar da haramcin da yake tattare da ita, ko magana shigar mala'iku da abin da duk sun tafi kenan. Kana da wasu hotuna haka da zane da sauransu, kana son ka fitar da wannan abin na mala'iku ba sa shiga, to kawai ka bi ka ciccire fuskar ko ka sa wani abu ka rufe ta, shikenan ka fita daga wannan. Wannan shine abin da annabi mala'ika Jibril ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wasici da shi, kamar da zo cikin Musnad Imam Ahmad, Sunan Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi da Sunan Nasa'i, daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da Jibril ya zo ya sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya gane muryarsa, sai ya ce da shi udkhul, shigo. Sai Jibril yake cewa inna fil baiti sitran fil ha'id fihi tamathil. A cikin wannan gida, wato gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin katanga akwai wani labule wanda akwai hotuna a jikinsa. Faqta'u ru'usaha, annabi ce, mala'ika Jibril ce ku ciccire kawunan su, waj'aluha bisatan, kusan shimfiɗar da za a riƙa zama ko a riƙa tattakawa, wa wasa'id da fulu da za a riƙa kwanciya a kai, fa awta'uhu, ku tattaka, fa inna la nadkhulu baytan fihi tamathil, ba ma shiga gidajen da yake da taswira. To akwai taswira ta zamani wadda ta zo irin ta photograph da irin ta video, da duk taswira ce, duk sura ce, wannan duk kyamarorin nan sura ce. To ku duk musawwiru ne. To ga mai wani taswira shi ne. Kuma ko incident sai ya zo lokacin da muke maganar taswira, saboda a ga irin wannan da wannan duka akwai taswira mai motsi, akwai mara motsi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana sa, lokacin ba a san wannan taswirar ba. Abinda aka sani shine a kwaba wani abu, ko a tura wani abu, ko a sassaka wani abu, ko a zana. Wannan shine abin da aka sani, wanda ɗan adam yake mu'alajar abin, ya kwatanta abin da ya gani na wani halitta ta mutum ko ta dabba ko ta tsuntsu. Daga baya zamani ya zo aka samu abin da za a iya reflecting ɗin ita, wato a dinga ɗaukan ita inuwar mutum, a ɗauki inuwarsa ta fito kamar yadda yake. Kamar da ka san kana photostat, za ka sa takarda a cikin injin photostat ya fito maka da ita kamar yadda take. To wannan malamai sun rabu gida biyu, namu na sunna nake magana, zai shiga cikin wancan la'ana ko ba zai shiga ba. Wasu daga ciki sun shigar da shi cewa duk sura sura ce kawai, da haka duk sura a guje mata. Su Ibn Baz, farko su Ibn Baz duka sura, wannan kuma wannan shine muqtadal an-nas. In ka ce sura to kaka fitar da kyamara ta video, kamata ka sa ita, tunda ita ta ma fi zama fiye da wannan madam shi wannan ba motsi.
Amma shi wanda duk motsin ma da mutum yake yana ɗauka, kuma ba shi ɗin mutum ne a ciki ba, surarsa ce. To shi lokacin Ibn Baz, Sheikh Nasiruddin Albani duk suna haɗewa sai musu hukunci guda. Amma Ibn Baz ƙarshen rayuwarsa sai ya ga cewa kai akwai tsanani fa, don haka sai ya cire kyamara. Shi yasa za ga a ƙarshen rayuwarsa an dinga yi masa durus, ya ce amfanin da yake ciki yana da yawa, duk da cewa yana ta kafa kafa a farko, amma daga baya ya cire kyamara. To kamata da ya cire kyamara ta bidiyo, to ya cire waccan ma, to da duk abu ɗaya ne. Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ya tafi akan abin har rasuwarsa. Saboda shi yasa ba za ka taga durus ɗinsa a bidiyo ba, sai dai ka ji su a sauti. Shi gaba ɗaya ya haɗa. Amma kuma da yawa daga cikin malamai su suna ganin cewa wannan ba za su shiga ciki ba, saboda wannan suna reflecting ɗin inuwa ce ta mutum, amma ba wani ne yake zauna ya mu'alajar abin ba. Kamar madubin da kake tsayawa ne a gaban ka kalla, ya yi reflecting ɗin inuwarka da komai naka, amma ai ba kai ɗin ne ba a ciki. Duk da sa Albani suna cewa to amma in ka tafi ai baya zama. Su ce ai shi madubi in ka bar gun za ka tafi, amma wannan in ka bar gun ma ta shiga, ta shiga, ta shiga. Saboda haka suna cewa a kiyas ne ma alfari. To amma dai abin da yake reflecting lokacin da kake tsaye a inuwar ka ce. Sheikh Nas abin nan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, faqihus sunna, shi ma yana daga cikin waɗanda suke ganin bai kamata a shigar da waɗannan a ciki ba. Shi ma yana togace waɗannan, duk da cewa yana cewa ya kamata kuma a duba a ga manufar yin wani hoto idan ya zanto ba wata buƙatar da za ta sa a yi shi, kawai a yi shi ne don a girmama wanda ake yi. Ya ce to wannan bai dace ba, domin ta haka ne za ka ga an ɗauki wata aƙida an liƙawa shi mai hoton. Ya ce amma inda buƙatar a yi shi kamar passport da ake yi da sauransu, ya ce wannan duk babu komai, ko wani abu da za a yi saboda wani abu na ilimi ko wani manufa, ya ce ba komai. Saboda haka a shahid dai shi ma ya tafi akan cewa wannan abu Muhammad Najib al-Buqabin nan Bakhit al-Muti'i, wani malami faqihi da aka yi a Masar wanda ya takmila ta al-Majmu', shi ma yana da wannan ra'ayin. Haka nan wasu da yawa daga cikin bahithun irin su Sheikh Yusuf al-Qaradawi da sauransu sun tafi akan cire hotuna waɗanda suke na kyamara da na abin nan. Saboda haka akwai zafi mutum ya ce ya yarda a yi masa kyamara, amma kuma ya yi faɗa akan wannan hoton wanda baya motsi. Ina ga da ya yi aiki da fiƙihunsa, to kamata ya yi ya hana duka biyu, ya daina fitowa a Facebook, ya daina fitowa a talabijin, ya daina fitowa a duka wannan, kawai a daina ganinsa. In kuma har za a sa shi to kawai a sa wata inuwa inuwa, amma ba shi ba. To amma mutum ya yi ta rigima akan waɗannan, amma kuma za a gan shi ya hau mimbari ana haska shi, amma ba a hasko shi daidai bai faɗa. Wannan akwai contradiction, akwai tanakudi a cikin fiqhun nasa. Sannan kuma idan mutum ka ɗau ra'ayi daga cikin ra'ayoyi biyu da malamai suka yi saɓani a kansa, saboda tunanin cewa wannan nassin bai da wannan dilalar, dilalar bata shigo da wannan afrad ɗin ba, to bai kamata kuma ka yi wani jijiyar wuya a kai ba, har ka riƙa zagin ƴan uwanka kana la'anta su da wannan. In ka yi wannan to malaman da muka ambata duk ka la'ance su, dan su ma duk sun tafi akan wannan ra'ayi, kuma an yi musu. Sau nawa za ka ga hotunan Ibn bin Uthaymeen da sarakuna da sauransu, ka ga hotunan su da wasu daga cikin manyan mutane, duk akwai wannan. Saboda haka wannan ba abu ne da kamata a yi jijiyar wuya ba. Idan ka ga ba za ka yi hoton ba shikenan, ba a ce dole sai ka yi ba, amma kar ka yi jijiyar wuya akan wannan har ka riƙa tsine wa ƴan uwanka saboda wannan. A.